Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai magana Mujahid Sunusi Pilot. Yau insha Allahu zan mana 'yan lecture ce mai suna sirrin cryptocurrency. Sirrin cryptocurrency, me ake nufi da sirrin cryptocurrency? Da akwai abubuwa da suka faru a jiya, tun da a jiya ma na so a ce na yi wannan bidiyo, to dai Allah bai yi ba. Sai yau na samu dama. Jiya kowa idan ya lura zai ga coins gaba ɗaya suna sauka. Duk da yanzu dai sun fara retracing back. To, su wayannan coins da kuke gani, kowanne za ku ga cewa yanzu ya fara retracing back, yana komawa. To, da akwai misali, bari mu ɗauki number one, Bitcoin BTC. Wannan shine Bitcoin BTC. A jiya abin da ya je sai da ya dawo 400, 440, $44,000, $44,000. Amma yanzu kun ga ya fara komawa, ya je zuwa $50,000 900. To, nan me yake nuna mana? Bari mu je maximum mu gani. To, abin da ya faru, wasu da yawa, mutane da yawa suna cewa za su siyar, za su siyar, za su siyar. Ko kuma mutane da yawa suka dinga siyar da coins ɗinsu. Bari na nuna maku wani abu. Wannan shine lokacin da Bitcoin daga nan, lokacin da Bitcoin ya shiga Coin Market Cap. CoinGecko, kun gani nan tun 2000 kusan 13 to 14. Tunda wannan 'yar tazarar ta kai abun nan, ta kai one year. In kuka kalli interval ɗin. To, a nan idan kuka lura daga 2014 ɗin, 15, 16, daga 17 Bitcoin ya fara mugun hawa. Kun gan shi nan. Sai da ya zo ina, sai da ya zo nan dala 20,000. A 2017, tsakanin 2017 da 2018 sai da Bitcoin ya zo dala 20,000. Dala nawa? 20,000. To, abin luran a nan shine da ya zo dala 20,000, da ya fara saukowa, ya fara saukowa, ya fara saukowa, ya fara saukowa. Duk fa nan saukowa yake a nan. Daga kan nan abin da ya nan bai koma farashinsa ba. Sai da ya yi shekara tun 2000 mu ce 18, 18, 19, 20. Sai dab da za mu shiga 2021 sannan ya fara komawa. Sannan ya je ya taɓo all time high ɗinsa. Da ya taɓo all time high ɗinsa sannan ya yi breaking, ya yi hitting wani new timeline, ya yi retracing, sannan ya ƙara komawa ya yi hitting ɗin $40,000.
Daga nan ya ƙara yo retracing, ya ƙara miƙewa. Yanzu dai ya doshi mai ina 60. Ya doshi $60,000 tunda yanzu yana 50 ma. Kuma sai da ya je har 58. Yanzu nan retracing yayi. Sai da ya je har 58. To abin luran a nan shine, shin a 2017-18 mutane ba su sayi Bitcoin ba ne ba? Sun siya. Da suka dinga siya, suka dinga siya, suka dinga siya, sai da ya je dala 20,000. Wani ya siya ma yana a dala 20,000 ɗin. To sai da yayi shekara 3, shekara 3 cir yana sauka bai koma ainihin farashinsa ba. To abin lura a nan, wanda kuma yanzu ya yi gaggawa ya siyar, ya ƙara, ya kasa jinkiri na shekara 3. Me kenan yake, me hakan yake nufi? Dole sai dai ya karyar da shi ya yi asara. Wanda kuma ya yi haƙuri fa har shekara 3, da ya tashi sai ya dawo dala 20,000 ɗinsa, sai ya tafi dala 40,000. Kun ga ya ninka. Sai ya tafi dala 50,000. Kun ga ya ninka da kaso ɗaya da rabi. To yanzu ya doshi dala 60,000. Kun ga nema yake ninka sau biyu. To yanzu idan mutum bai yi haƙuri ba, ta ya zai zo ya ci wannan ribar? Kun gane me nake nufi? Abin da nake nufi shine Bitcoin tun 2018 da ya dinga sauka, a 2000, ƙarshen 2017 sai da ya yi hitting ɗin $2,000, $20,000, $20,000. Da ya yi hitting ɗin $20,000, bai kuma komawa wannan $20,000 ba sai da ya yi shekara 3. To wasu kuma sun siya yana a $20,000. To ku gaya mun, idan ba su yi haƙuri ba, me hakan yake nufi? Dole su siyar su yi asara, su siyar ƙasa da haka. To haka abin yake. Duk wanda ya yi haƙuri shi yake cin ribar cryptocurrency. Haka bayan Bitcoin akwai Ethereum mai bin sa. Yanzu ga Ethereum nan shine na biyu. Bari mu koma market. Me wayannan abubuwan suke nufi? Number one, number two, number three, number four. Me yasa aka ce Bitcoin shine number one? Me yasa aka ce Ethereum shine number two? Me yasa aka ce BNB shine number three? Me yasa aka ce DOT shine number four, number five kuma USDT? Wannan shi ake kira Coin Market Cap Rank. Rank ma'ana matsayinsa. To me yasa suka samu wannan matsayin? Dalilin da ya sa shine nan da kuke gani. Bitcoin an fi cinikayyarsa. An fi cinikayyarsa a kan kowane coins. Shi ya sa ya zama shine number one. Yanzu ga shi nan a 24 hours an siyi Bitcoin na dala biliyan 948 da miliyan 923 da dubu 625. Hada-hadar da aka yi kenan na Bitcoin a 24 hours. To sai bayan shi sai wanne ne mai bi masa? Ethereum. Shi kuma an yi hada-hadarsa na dala biliyan 193 da miliyan 807 da dubu 389 da 561. Dala fa, ba fa naira ba. Yanzu ka ɗauka to ko hada-hada aka yi ta naira ya kake gani? In aka canja yanzu wannan dalar zuwa naira, wasu irin tiriliyoyi kake tsammanin za ka samu ko biliyoyi? To kun ga a kwanaki ɗan lokacin da Bitcoin ya tashi ya kai dala dubu 57 zuwa da takwas ɗin nan. Sai da ya zamana a rana ana hada-hadarsa na dala tiriliyan 1. Iya Bitcoin fa a 24 hours ana hada-hadar Bitcoin na dala tiriliyan 1 a rana worldwide. Dala tiriliyan 1. Nawa kenan kuɗin Najeriya? Sai ka ce dala, sai ka ce naira tiriliyan 480. To haka abubuwan suke. To yanzu mu koma Ethereum. Shi Ethereum shin shi ma masu shi sun yi haƙuri? Eh, sun yi haƙuri. Bari mu shiga mu gani. Yanzu ga Ethereum nan. Kun ga shi ma yana komawa. Kun ga da ya tashi, bari mu koma. Kun ga nan retracing yayi. Sannan ya tafi yayi retracing, ya tafi yayi retracing, ya tafi yayi retracing, ya tafi yayi retracing. Shi coins dole baya taɓa tsayawa waje ɗaya, dole sai yana retracing. Ma'ana yanzu idan uptrend ne haka zai dinga yi. To a haka sai ka ga ya je inda ba ka tsammani. Idan ya zamana downtrend ne, ma'ana ƙasa yake yowa. To nan ma fa ba zai yiwu direct wai ƙasa haka ba zu ina ba zai yiwu ba. Dole sai yana haka, yana ɗan komawa, yana ɗan komawa, yana ɗan komawa. To a haka za ka ga ya yo ƙasa. Wannan shi ake kira retracing back. Ma'ana yana saukowa kafin ya ci gaba da hawa sai ya sauko. To yanzu bari mu je shi daga sanda ya fito. To kun gani shi kuma 2015, 16, kun gani 17, 18. Shi ma tsakanin 2017 to 18 sai da ya je dala dubu ɗaya da kusan ɗari biyar. Sai da ya je kusan dala 1,500. To da ya tashi dawowa fa, shi ma tsakanin 18 ɗin, 17, 18 da ya tashi dawowa shi ma sai da ya yi shekara 3 yana sauka kafin ya koma farashinsa. Yanzu alal misali mutum ya siya a dala 1,500 tun 2018. A 2018 har shekara ta ƙare sauka yake. 2019 ta zo sauka yake. 2020 ta zo sauka yake. Sai a da aka shiga 2021 sannan ya miƙe. Da ya tashi kuma sai breaking $1,500 sai ya wuce, sai da ya je $2,000 da wani abu. To yanzu wanda bai yi haƙuri ba, ya kuke ganin zai gani? Akwai lokacin da Ethereum cikin azumin nan da ya wuce nake ga naira 50,000 ne. Akwai lokacin da na gan shi ma har a 40,000. Cikin azumin nan da ya wuce. Yau muna nawa? Yau muna 24 ga watan Fabrairu 2021. To kun gani? Wata nawa baya? To duk waɗanda suka yi haƙuri suka ƙi siyarwa, to yanzu ga shi nan ya zo ya koma darajarsa ya abun nan. Duk wani coins da za ka duba sai ka ga haka ne. Mafi yawancinsu sai ka ga haka ne. To haka abubuwan suke. To wannan shine ɗan taƙaitaccen jan hankali da zan yi a kan mutane masu gaggawa. Shi yasa a ko da yaushe nake gaya wa mutane wai da wane kuɗi ma ake siyan cryptocurrency? Da wane kuɗi ake siyan cryptocurrency? Kuɗaɗen da ake siyan cryptocurrency da su ba kuɗaɗe ba ne ba na gaggawa, ba kuɗaɗe ba ne ba wai na yanzu yanzu zan yi kuɗi. Cryptocurrency ba a cewa Wai yanzu yanzu zan siya ya ɗaga kuma na siyar. Ba haka yake ba. Zai iya ɗagawa yanzu yanzu, zai iya ɗagawa sanda ba ka tunani. To don haka irin kuɗaɗen da ake siyan cryptocurrency da su, su ne kuɗaɗen da ya zama na cewa mutum ajiyarsu zai yi, ba taɓa su zai ba. Kaman misali, ba za ka ɗauko kuɗinka na yau da gobe wanda kake kasuwanci da su ba, da su ka dogara ka ce za ka zo ka sayi cryptocurrency. Ba zai yiwu ba. In ka yi haka, kai ma ba ka yi wa kanka adalci ba kuma ka yaudari kanka. Kuɗaɗen da ake siyan cryptocurrency da su, su ne kuɗaɗen da ya zama na cewa kamar irin a ce kuɗin da za ka sayi fili ka ajiye ka manta da shi. Tunda yanzu idan ka sayi fili da niyyar za ka ci riba, to aƙalla sai ka ajiye filin nan tsawon shekara 5 in dai riba kake so ka samu. Ba a ko ina ba ne ba za ka sayi fili na 100,000 a shekara 5. A shekara 5 ka ce wai za ka manta, za ka samu ribar dubu, muce ma miliyan 1. Filin 100,000 a shekara 5 zai wahala ya kawo maka miliyan 1. Amma idan ka zo ka sayi cryptocurrency ka ajiye na 100,000 nan, in dai za ka iya juriyar shekara 5 ɗin, to sai ka ga ya baka kuɗi na ban mamaki. To haka abubuwan suke. Amma wai ka ce wai za ka sayi cryptocurrency nan da wata ɗaya ka siyar, nan da wata 2 ka siyar, nan da shekara ɗaya ka siyar, no, ba haka yake ba. Wannan idan wannan za ka yi, wannan shi ake kira trading. Shi ake kira me? Trading. Misali, ka siyi coins a kan naira, misali muce bari mu ga. Alal misali, bari na katse wannan order. Misali ka sayi coins a kan wannan price ɗin, bari mu sa wannan price ɗin. Misali muce mun sai na dala 2 misali. Kun ga za mu samu ƙwaya nawa? 36. To, ko dala 2. Misali zan muku, ba wai wannan ɗin zan ba, sai na ce zan siya a kan wannan price ɗin. Sorry, bari mu ce dala 5. Ok. Dole sai na dala 10. Mu ce $10 ɗin to. Dole kun ga minimum na $10. To, na $10 bari mu ɗauki wannan farashin. Yanzu ga shi nan mun saka za mu sayi order. Yanzu nan da kuke gani play ɗin nan shine namu. To kun ga har an siyar mun. Sai na koma ina? Sai na koma sell. Nan shine sell, a nan zan gan shi. Kun gan shi ƙwaya 201. Ƙwaya 201 na dala 11. To misali sai mu ce akan nawa muka siya. Na manta ma akan farashin da muka siya. Akan farashin da muka siya. To buy limit. Mun siya akan me? 0.0545140.
Ko? 545140, 545140. Mu ce to misali 5 0.0545140. To a ƙa'ida abin da yadda ake, sai ka nemo menene 1% misali. Mu ce 1% ko 0.5% na wannan 0.54 waye ɗin. Kun ga ga 1% ɗin sa nan. Ga 1% ɗin nan. To sai mu tara shi da wannan farashin da muka siya. Kun gane? Sai mu ce 545140. To yanzu dai bari mu ce, sai mu ce plus 0.0545140. Kun ga abin da zai bamu 0.50, 0.055094 waye da sauransu. To sai mu je sai mu ce za mu siyar a kan wannan farashin. Sai mu ce to abin da muka siya bari mu saka shi a wannan farashin. Sai mu ce sell order shine 0550, na manta, 5505914. 5914. Kun gani? To idan muka yi haka mun bi 1% na abin da muke so mu siya. To sai mu ce ƙwaya nawa za mu siyar, sai mu ce gaba ɗaya za mu siyar. To kun ga fa misali yanzu dala 11, kun ga ribar da za mu samu nan ga ta nan 0.66 cent. Kun gane? 5505914. Mu ce ma 55 misali. To sai mu ce sell order. Yanzu zai zama na mun saka order. To ga order nan mun saka. Ga akan farashin da za mu siyar nan. Ƙwaya 201 za mu siyar akan 0.05500. To yanzu ana zuwa kan wannan farashin za a siyar mana. To wannan shi ake kira mai trading. Kun ga da sai da ya sauko shi ma hannan fa 41. Kun ga low ɗinsa 41332. Kun gani 4 cent da wani abu. To haka abubuwan suke. Yanzu wanda ya siyar a nan maybe kuma a can sama ya siya. Kun ga asara yayi. To wannan shine abin da yake faruwa. Dole ita harkar cryptocurrency mutum sai ya yi haƙuri. Idan ba ka yi haƙuri ba, ba za ka taɓa cin ribarta ba. To wannan shine trading. Ka siya, ka bi 1% ka siyar. To gaskiya idan kuma trading mutum zai yi sai yana da manyan kuɗaɗe. Menene manyan kuɗaɗe? Aƙalla ace kana da wata miliyan 1. Sai ka ga to miliyan 1 idan za ka bi 1% na miliyan 1, yanzu mu ce 1% na miliyan 1 nawa kenan? 10,000. In kana da miliyan ɗayan ka kullum in za ka bi 1% za ka samu 10,000. To sai ka ce 10,000 times 30 a wata kana da 300,000. Kana da miliyan 1 kana juya ta a trading. Duk wata tana kawo maka 300,000. Me ka manta? To a ce ma 0.5 ma kake bi, ba ka ma zurfafa ba. Idan 0.5 kake bi, duk wata za ka dinga samu da wannan jarin naka za ka dinga samu 150,000.
To ina laifi? Kowace sana'a ce za ta kawo maka wannan kuɗin a wata? Ba kowacce ba ce. Balantana wani sai ka ga ya bi 1%, wani ma sai ya bi 2%. To haka abubuwan suke. Wani sai ka gama kuma a rana ya bi 1%, ya kuma bin 1%, ya ƙara bin 1%, sai ka ga a rana ya bi 1 1 1% sau uku. Shaf shaf ya siyar in kasuwar tana motsi. Ya siya, ya siyar, ta ɗan sauko ya kuma siya ya ƙara siyarwa haka. Sai ka ga ya bi 1%, sai ka ga ya bi sau uku. To nawa? 1 1% times three. 30,000, 30,000, 30,000 sau nawa? Sau 30, 900,000 a wata. To me mutum ya manta? To haka abubuwan suke. Wannan shine abin da yake faruwa dangane da trading. Dole sai mutum ya yi haƙuri. To wannan shine yanzu alal misali da akwai coins waɗanda young ne masu tasowa yanzu kamar wannan Doge ɗin. Idan muka ɗauki Doge ɗin nan, mutane suna ta Doge, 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 Doge. Doge yawanci ma yanzu kun ga ɗazu fa Bitcoin ɗin yana a dala 50,900. Yanzu har ya ƙara 51,400. To kun gani? Haka abubuwan suke. To yanzu Doge ɗin da mutane suke ta magana kwana biyu aka haukace saboda Doge an ga yana wannan. Bari shi ku ga Doge ɗin. Bari mu ga lokacin da ya fito. Ga shi nan lokacin da Doge ya fito. Doge tsohon coins ne. Mutane ne ba su sani ba. Doge ma yawanci coins ne na traders. Ga Doge lokacin da ya fito 2014. 2014 Doge ya fito. Ga 16 ya riga Ethereum ma fitowa. Ga 16, ga 17. To shi ma fa a tsakanin 17 da 18 lokacin da Bitcoin ya yi wannan tashin ya je dala 20,000, shi ma a nan ya tashi. Kun ga all time high ɗinsa a wannan lokacin 2 cent, bai ma ƙarasa 2 cent ɗin ba. Ga shi nan wannan line ɗan dash dash ɗin nan, wannan ɗan dash dash ɗin nan shine 2 cent ɗin. To bai ma ƙarasa nan ba. To 2018, 19, 20, sai a 21 ɗin nan ya yi wannan mugun tsallen ya je 8 cent. Ya je 8 cent. Kun gani? To yanzu masu Dogecoin wani irin haƙuri ne ba su yi ba. Yanzu ka gaya mun wanda ya zo ya siyi wannan, ya siya a 2014. To mu ce 14, bari mu bashi wanda ya siya a 14, 15, 16 shekara biyu, 17 uku, 18 huɗu, 19 biyar, 20 shida, 21 bakwai. To a bashi a nan fa 2014 ɗin a raga-raga yake flat. Aƙalla ka ce mu ce 0.00, mu ce ma, mu ce misali, mu ce 0.00 misali mu ce 4 ko mu ce 5 mutum ya siya a wannan lokacin. To a ce ka sai ƙwaya miliyan 10 ma kawai mu ce times 10 million. Guda miliyan 10. Dala 500 fa za ka sa ka sai miliyan 10 a wannan lokacin. Miliyan 10. To yanzu sai ka ce farashinsa yana 0.08, ya je 08 misali mutum ma a ce a nan ya siyar. Sai ka ce times 10 million. Kun ga fa kuɗin. Dala 800,000. To dala 800,000 mai converting ɗinta kuɗin Najeriya. Mu ce times, mu ce dalar ma a four, mu buga ta ma a 450. Kun ga abin da mutum ya samu fa. Naira miliyan 360. Miliyan fa 360. Abin da wani ya samu. Misali inda ka yi wannan haƙurin. To shi yasa wasu ƙananun coins ɗin ma suna da advantage mutum ya siye su. Kuma abin da gaba ɗaya ka siya, mu buga dalar a 500 so 500. Gaba ɗaya 250,000 ka saka ka siya. Misali ma a ce. Kuma ka 250,000 ta baka miliyan 360. To wannan ba ƙaramin abu bane ba mai kyau. Yanzu don Allah don Annabi ku duba fa, abu yana nan flat ya zo nan. Daga nan ɗin ya dawo ya ci gaba da tafiya zigzag zigzag a nan. Lokaci ɗaya ya miƙe. To ku gaya mun. To haka duk coins ɗin suke. Yanzu bari mu ɗauko Tron TRX. Duka harkar coins haƙuri ce. Yanzu bari mu ga shi Tron a yaushe ya fito. To, kun ga shi lokacin da ya fito 2018. A 2018 kun ga a darajar da ya fito a lafe yake. Wasu 'yan cent ne. Kuna ji? Don haka da ya tashi hawa sai da ya zo har me? Sai da ya haura 20 cent. Sai da ya haura me? 20 cent shine all time high ɗinsa. Wannan shi ake kira darajar da ya taɓa zuwa all time high 20 cent. To yanzu don Allah don Annabi shi ga shi nan ma tun 2018 ɗin. To 19, 20, 21, shekara nawa? Uku. Wani fa ya siya a wannan all time high ɗin, kar ku manta. Amma ya sauko, to ga shi nan shekara 3 shi har yau bai koma ma all time high ɗinsa ba. Da ya sauko nan sai ya koma haka, sai ya ƙara yo retracing, sai ya dinga zigzag a nan. Sai ya dinga zigzag. To yanzu wai ana ta Tron ya tashi, Tron ya tashi, Tron ya tashi. To ga inda ma ya taɓa zuwa ƙololuwa, bai ma je all time high ɗinsa ba har yau shekara 3. Kun gani? Ya wuce 20 cent, ya kusan zuwa 25 cent, kwata dala. Kwata dala. Ya kusan zuwa kwata dala. To haka abubuwan suke. Shi yanzu kun ga gaba ɗayansa kun ga biliyan 100 ne. Bai kai da ɗaya ba, biliyan, mu ce biliyan 101. Kun ga wanda yake hannun mutane biliyan 71 da miliyan 700. 71 point wannan ɗin shine a hannun mutane. Kun gani? To haka abubuwan suke. Duk wani coins da ka gani, haƙuri, mai haƙuri shi yake cin ribarsa. Dama ake cewa mai haƙuri shi ke dafa dutse har ya sha romansa. To yanzu ga irin waɗannan coins ɗin wayanda muke gaya muku, irin su CNB. Yanzu nan kun ga portfolio ɗin nan nawa, ko na ce favorite ɗin nan, duk abu ɗaya ne. Duk wani coins da ka gani a nan ina da shi. Duk wani coins yanzu nan kun ga market. To idan na zo wajen star ɗin nan nan, duk wani coins da na yi tracking ɗinsa a nan ina da shi. Yanzu kun ga BNB, ga USDT, ga Uni, Ga Doge, ga CRO, CRO na crypto, cryptocoins.com, ga TRX ɗin Tron, BUSD, Cake, Pancake. Yanzu shi wannan Pancake ɗin nan sai da ya je har dala kusan 18. Ga BTT, ga HOT, NPXS, 1 inch, TWT, Trust Wallet coins. Yanzu kun ga wannan shi coins ne na Trust Wallet, TWTT. Ga Dent ma ina da shi. Ga wannan Wink ɗin. To, ga wannan XAUT. Wannan shi ba ni da shi, ban siye shi ba. Shi amma kamar stable coins ne na abun nan. Kun gani? Smart Key babu. Wannan Euro ma stable coins ne, ba ni da shi. Ga wannan BRR, Barrack coins. Ga Olbi, Olbi coins. Ga CNB, CNB. Ga Ecoin. Ga Ethereum Gold Project, ETGP, Ethereum Gold Project. Ga CMDX, ga Kick, ga Hex. Kun gani? Duk waɗannan coins ina da. Ga PLC, ga PLC, ga CNG. To kun ga yanzu wannan CNG ɗin, wannan CNG ɗin da kuke gani, wannan Casino Game Coins, wannan CNG ɗin nan da kuke gani yana da kyau shi ma mutum ya mallake shi tun yanzu. Kun gan shi nan. Dan na ji suna magana nan da ƙarshen shekarar nan ma suna so su sa shi a wannan, a Binance. Daga nan zuwa ƙarshen shekarar nan CNG ba suna so su sa shi a wannan ɗin. Don haka zan ƙara ɗibarsa. Kun gani? Zan ƙara ɗibarsa. To haka abubuwan suke. Yanzu shi wannan coins ɗin da kuke gani, bari na nuna muku. Total supply ɗinsa. Kun ga total supply ɗinsa biliyan 150 ne total supply ɗinsa. Biliyan 150. To yanzu wannan total supply ɗin nan nasa da kuke gani ƙwaya da ya kai biliyan 150. Da biliyan 500 ne, lokaci ɗaya suka zabtare biliyan 350 suka ƙona. Bari ku ga info ɗinsa. Kun gan shi nan. The best solution for casino token from CNG Game Casino and partner exchange Coinsbit, one of the world's leading cryptocurrency exchange. The guarantee of payment of payoff, the absence of intermediaries and banks. Intermediaries and banks. Kun gani? And all advantage. Sai suka ce me? And all, okay, and bank and all advantage of cryptocurrency are combining in the game token of the future CNG. Kun gan shi nan. Game ana yi. Bari ku ga wannan ɗinsa. CNG Casino. Kun gani? Ga su nan gyama-gyamai. Kun gan shi nan. Duk dai ga su nan. Shi mutum in ya ga dama zai yi game da shi. Ga info ɗinsu nan, duk mutum in yana so zai duba.
Coins ne mai future. Suna da tsari wanda nan gaba coins ɗin shi ma zai ɗaukaka. To yanzu ne lokacin wannan ɗinsu. Kun ga a wannan ɗinsu, Telegram ɗinsu, magana suke ta sa shi a Binance. Kun ga wannan ɗin group ɗin nan. Kun gani? CNG Casino. Kun gani? Kun gani? Kun gani? If list of CNG Binance will be millions when 2022 before. Suna nan shirye-shiryen da to wani lokacin to kun ga abin da ma wasu suke cewa. Duk wasu suna magana cewa kun ga lokacin yanzu kun ga duk ƙwaya ɗaya idan da Bitcoin za ka siye shi yana a 1 satoshi, inda Ethereum ne 1 satoshi, inda USDT ne 918 satoshi. Kun gani? Duk bayanan da suke. To coins ne gaskiya mai kyau. To irin waɗannan su za ku ga a abun nan. Za ku ga coins ɗin a hankali a hankali suke girma. A hankali a hankali za ku ga wani coins ɗin yana girma. Kun gani? Yanzu kun gani? To duk haka abubuwan suke. Kun ga wannan Barcelona tokens lokacin da muke siya dala hurhuɗu muna ganin kamar yayi tsada. To yanzu ga shi nan dala 14. Ga shi nan AKN. Ga shi nan. Kun ga wannan shi ya ma sauko eCoin. To suna nan da yawa. Suna nan coins da yawa. Shi coins ko ya ka ɗebe shi. Musamman coins. Musamman coins mai feature. Yanzu kun ga wannan. Yanzu kun ga wannan BTT ɗin. Ga shi nan a Binance abin da nake da shi guda 78,123. Kun ga darajarsa nan. To saukowa ma yayi akan yadda na siye shi. Ga Dent 28,000. Ga Dogecoin guda 18,919. Ga Hot ɗin nan yana da guda 38,000. Ga NPX ɗin nan. Tron. Wannan wasu ma suna abun nan. Ga USDT. Duk da dai shi ma wani coins ɗin da Uni. To duk wasu za ka ga yanzu idan muka shiga Coinsbit ɗin nan. To waɗannan duk haka abubuwan suke. Wallet, balance. Kasuwanni ne da yawa. Mutum zai ta gani. Hide zero balance.
Nan wanda ma ya rage ne wanda ake siyarwa da CNB da abun nan. Ga CNG ɗin, ga CNB, ga HEX, ETC, Olbi, Olbi coins. Shima kun ga wani mugun hawa da yake. Ina da guda 23,000 da nawa. Ga CL, CL guda 50,000. Ga sunan FT1, ga sunan WR, ga Yen, duk suna nan. San kowane kasuwa mutum in ya shiga yana da coins. Ga Yobit. Kun ga a Yobit a nan balance. A nan ma kun ga ina da CNG. CNG ƙwaya 2,098,000 da wani abu. Ga DICE nan guda biliyan ɗari da, sorry, biliyan 13 da wani abu. To wasu ma suna staking, invest. Wasu suna staking, suna nan suna hauhawa. Yanzu nan ita kasuwar kun ga duk coins ɗin da suke staking. Ga su Doge nan ma za ka iya sa su a staking a wannan kasuwar. Su Yoda, su waye, ga su nan Lisa waye wace tsiya. To yanzu bari mu ga my invest. Waɗanda nake da su. Bari mu je history. To akwai coins da yawa. Akwai coins ɗin da ma kai ba yanzu nan ku duba nan ku gani. Duka nan duk earning ne. Earning ne kawai na coins. Yanzu CNB ne nan na sa a wannan kasuwar. Na sa a staking. Ina da wani ƙwaya dubu nawa ne? Kullum suna bani ƙwaya 25 da wani abu. Ina da wani shi ma CNB ɗin da na saka shi kuma ƙwaya 200,000 da kusan 50. Ina samun duk kullum ina samun ƙwaya 410. To akwai coins masu future wanda suna nan stake. Wannan CNG ne na yi closing ɗinsa. Shi ma da yana cikin staking. To sun ɗan dakatar da staking ɗin kwana biyu. Kun gan shi nan. Sai na yi closing ɗinsa. Yanzu wannan CNG ɗin da na yi closing, gaba ɗaya wanda na saka a staking ɗin a lokacin ƙwaya miliyan 1 ne da rabi. To ana ta bani kullum, ana bani kullum, ana bani kullum sai da yanzu nawa ya kai guda 2,098,000. To kun ga na yi earning ɗin ƙwaya 598,000. To suna nan akwai su waɗanda ma za ka ga kasuwannin da su suna so su ga mutum wai ba zai siyar da coins ɗinsa ba. Saboda coins in ana yawan siyar da shi ana kawo kasuwa, darajarsa karyewa take. To sai a ce saboda mutane su riƙe shi sai a ce to in ka ajiye za ka dinga earning. To duk akwai coins irin wannan makamantansu. Kun gani? Duk gasu nan. Duk coins na da su. Wasu a Trust Wallet, wasu a waye. Gashi nan. Wannan Wombat, Ecoin. Akwai Ecoin ma da nake da shi.
Yanzu bari na koma wallet. Kun ga shi ma ecoin ɗin a nan ina da ƙwaya 7,000. To suna nan coins da yawa kowane wani ina da su a nan Probit, wani a wane ne, duk dai gasu nan. To haka abubuwan suke mutum kuma yana da kyau mutum a ce ka raba ƙafa, musamman in kana da kuɗi masu yawa. Ko da kuɗinka 100,000 ne, to ka raba ƙafa ka sai coins aƙalla ƙwaya kala biyar, ka sai na 20,000 20. In kana da miliyan 1 ka sai coins aƙalla suma kala biyar zuwa kala 10, ka sai na 100,000 ɗari ko na 200,000 biyu. Idan kana da miliyan 2 ko miliyan 10 ka sai coins, ka rarraba ƙafa, ba kai ta kwasa coins guda ɗaya ba. Duk wanda ya hau ya tsallake ka sha. Ko ƙwaya ɗaya ne sai ka ga ka tsira. Yanzu coins nawa ne suka azurta mu? Suna nan da yawa. Suna nan da yawa. Gani? To wannan dai advisably shawarar da muke ba wa mutanenmu, kada wai don kun ga coins yana sauka ku siyar. Kada kuma akwai coins ɗin da za ku ga ba international ba ne ba, yawanci iya imu imu 'yan Najeriya muke kwasassa. Iya imu imu 'yan Najeriya muke kwasassa. Sai ka ga me? Sai ka ga imu imu ne za muyi trading ɗin. To wannan babu riba, amma coins international duk duniya kowa ya san sa yana siya. To wannan shine coins. Wannan shine coins. Yanzu da akwai wani coins ma da na ji ana ta talla. Free coin, free coin, free coin. Mutane, na yi bidiyo akan bayanin CoinGecko na ɗaya da na biyu. A bayanin CoinGecko akwai abin da na nuna NA. Me NA take nufi? Me NA take nufi? Ok, bari mu tafi search. Yauwa, to gashi nan ma. Me NA take nufi? Kun gan shi nan, free coin. Mutane sai damuna suke free coin, free coin, free coin. Na ce ni bana sayar da free coin. Yanzu dai da farko kun ga total supply ɗinsa tiriliyan 10. Total supply ɗinsa ƙwaya tiriliyan 10. Wanda yake hannun mutane ƙwaya tiriliyan 9 da miliyan 300. To kun ga tun da yana hannun mutane har wannan adadin, an riga an yi me kenan? An riga an siye shi tun da daɗewa. Tsohon coins ne. To kun gani shi gaba ɗaya all time ɗin da ya taɓa zuwa ma 1400 cent satoshi, I mean na dala, satoshi na dala fa 100 ko kwatan kobo bai je ba. To all time high ɗinsa yanzu gashi nan inda yake yanzu, current price ɗinsa. To wannan ba shi ba ne ba abin dubawa. Kun ga abin dubawa nan a exchange ɗin da yake. A exchange ɗin da yake yana cikin exchanges da yawa. To amma me? Kun ga yanzu sun fara miƙewa. Sai ka ga me? NA, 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 duka NA za ka gani. NA kawai za ka gani. Yanzu da akwai me muga? Akwai lokacin da na tura wa Akwai lokacin da muga. Sorry, ina tunanin wannan ce. Kun ga lokacin da take tambaya ta. Ya maganar wannan ɗin? Kun gani? NA, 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 NA. Me kuke gani? Zero. Ba a siyi na ko wannan ba. Wannan NA ɗin ba ta fitowa sai an daɗe ba a yi hada-hadar coins ba. Yanzu idan coins a kasuwa yana cikin kasuwa yayi kamar wata ɗaya ba a siye shi ba kwata-kwata, to kawai za ku ga ya nuna NA. Kun gani? Duka kasuwannin NA. To yanzu na gama ya kuma fita daga NA ɗin. Ok, to ɗazu refreshing ne bai yi ba. To kun ga gashi nan ma ya koma. Kun ga duka kasuwannin a NA yake, ba a hada-hadarsa a waɗannan kasuwannin. Gashi dai a cikin kasuwanni da yawa, amma babu wata kasuwa da ake hada-hadarsa a nan. Duka waɗannan kasuwannin a NA yake. To coins idan yana NA ya fi wata nawa kawai ba a hada-hadarsa, yana cikin haɗari. To akwai abubuwan da mutane ya kamata su duba da yawa su gani dangane da coins. Sannan da akwai wani coins, wanne ne shi ma ake min magana wanda shi ma dai na dudduba, na gaggaya wa mutane dai iya abin da na sani dangane da shi. To wannan dai shine bayanin in brief. Wannan zai zama kamar shine kamar yadda na ce sirrin cryptocurrency. Sirrin me? Cryptocurrency. Shi coins yana buƙatar mutum ya holding ɗinsa. Sannan kafin mutum ya sayi coins, ya duba wane coins ne yake da. Wani lokacin coins yawansa ba shi bane ba. Wani lokacin coins yawansa ba shi bane ba, total supply ɗinsa wai ka ga yawa, wai ka ce ba zai wannan ba, wannan ba shi bane. Coins ya karɓa a duniya shine. In dai coins ya karɓa a duniya kuma sannan ya shiga manya manyan kasuwanni na duniya, kamar yanzu misali duk wani coins da ya shiga Binance sai ka ga nan da nan ya ɗaga. Yana shiga Binance sai ka ga ya ɗaga. Yana shiga Binance sai ka ga ya ɗaga. To haka abubuwan suke. Duk coins ɗin da ya shiga Binance sai ka ga ya tafi. Yanzu da akwai coins da yawa, yanzu kamar waɗannan ne waɗanda nake nuna muku waɗanda ina da su nan. Su BTT Hot ɗin nan, Dent da waye, duk ƙananun coins ne, ba masu daraja bane ba. Su Doge ɗin su waye. Amma me? Shigowarsu da ai basa cikin Binance. Shigowarsu Binance ya sa na siye su. Coins ne waɗanda suna da yanzu alal misali, yanzu wannan kalli ka ga. Total supply ɗinsa. Kun gani? Total supply ɗinsa biliyan 580 da 58. To wanda yake hannun mutane fa. To amma me shigowarsa Binance yawansa bai tsorata ni ba. Duk yawanci coins ɗin ga su nan su BTT ɗin nan. Nawa ne total supply ɗinsu? Kun gane? To kun ga shi wannan ɗin ma To yanzu kun ga wannan biliyan 990, kusan tiriliyan 1. Amma shigowarsa Binance bai sa na ji tsoronsa ba. Na siya. Saboda me? Binance ita ce kasuwa wadda yanzu yanzun nan za ta ɗaga coins. To shi yasa in aka ce coins zai shiga Binance, yanzu kun ga wannan tiriliyan 1 fa. To yanzu misali mu ce muku ma CNG ɗin nan. Yanzu ga CNG ɗin. Ƙwaya biliyan 150. Ƙwaya biliyan 150. Kun ga bai kai ma rabin, bai kai ma biliyan 200 ba kamar wancan. To ya ba zan sayi wannan ba? Kuma ana sa ran zai shiga Binance daga nan zuwa ƙarshen shekarar nan. To haka abubuwan suke. Yanzu ne daidai lokacin kwasa coins ɗin. Yanzu sai ka ga to ƙwaya 500,000 da transaction fee da komai da komai, kawai sai dai a sa mutum ƙwaya 500,000 idan ya ba da wallet 12,000 muke siyarwa. Ƙwaya miliyan 1 20,000. Ƙwaya miliyan 2 35,000. To ya danganta da adadin abin da mutum zai siya. To irin wannan mutum ya siya ya ajiye, ka siyi na 20,000 ne, ka siyi na 50,000 ne, na 100,000 ne, na 200,000 ne, ka ajiye, ka yi fuska. Ka ba shi shekara 4 zuwa 5, ka ga ya Allah zai yi. Yanzu misali ma a ce ma ƙwaya miliyan 1 kawai ka siya 20,000, sai ka manta da shi. Ba ma wai ya ma je maganar fa dala ake ba, ko rabin dala ko kwata dala. Kawai ya je naira uku uku ko kuma naira biyu biyu, kai naira ɗaɗɗaya ma, ya je naira 1. Kamar fa kana da naira miliyan 1 ne in ka siyar da shi a naira ɗaɗɗaya. Kawai ya je naira ɗaɗɗaya. To ka gani? Ka siya 20,000, ka bar sa ya je naira 1, ka siyar miliyan 1. To menene a ciki? In kana da kuɗi ka siyi kamar ƙwaya miliyan 10, ka bar shi ya je naira 1, ka siyar a kan naira ɗaɗɗaya ma kawai. Ka siya 100,000 misali, ka siyar miliyan 10. Me ka manta? 100,000 ta kawo maka miliyan 10. To Allah dai ya dafa mana, ya shige mana gaba. To wannan dai shine ɗan takaitacciyar shawara da zan yi. Shi yasa na ce bari zan ba mu sirrin cryptocurrency. Shi yasa na ce wannan bidiyon zai zama sirrin cryptocurrency. Kada mutane su manta sirrin cryptocurrency. Menene sirrin cryptocurrency? Sirrin cryptocurrency, idan ka siya ba yanzu yanzu za ka ce za ka siyar ba. Kaɗan jinkirta. Ko kuma ka ce wai yanzu yanzu wai kai kake so wai ka siyar da coins. Aƙalla coins ana ba shi shekara 1, shekara 2, shekara 3, 4, 5. Wani ma sai ya bar coins har shekara 10. To shi yasa ake cewa ba da kuɗin da ka san kana juyawa yau da gobe za ka wannan ba. A'a, kana da wani extra kuɗi wanda za ka ajiye ba za ka damu da su ba in nan da shekara nawa ne wanda babu takura, to irinsu ake siyan coins da su. Yanzu kamar misalin da na yi a nan. Tun 2017 Bitcoin ya je dala 20,000. Daga ƙarshe ƙarshen 2017 Bitcoin ya fara saukowa, ya fara saukowa, ya fara saukowa, ya fara saukowa. Bai koma wannan dala 20,000 ɗin ba. Sai da aka zo dab da 2021, shekara 3 zuwa 4, shekara kusan 4 coins yana sauka, yana sauka, sauka kawai yake, sauka kawai yake, sauka kawai yake. Nawa ce dala 20,000? Bari mu gani. $20,000 times mu ce ma 450 misali, miliyan 9. Miliyan 9 wasu suka siya a haka, miliyan 9. To a bashi ma a ce miliyan, tun da lokacin ba lallai value ɗin dalar ya kai haka ba.
Mu bashi ma mu ce a lokacin 250 dalar take. 250 misali mu ce times nawa? Times $20,000. Miliyan 5. Miliyan 5. Kun san cikin azumi, wannan azumin da ya wuce wata 8 baya, sai da na ga Bitcoin a naira miliyan 1,700,000. Bitcoin a naira miliyan 1,700,000. To ka gaya min, mutum ya siya a kan naira miliyan 5 ya dawo naira miliyan 1,700,000. A bashi ma a ce miliyan 2 ya siyar. Faɗuwar nawa yayi? Faɗuwar miliyan 3. To idan da ya yi haƙuri kuma fa yanzu sai da ya koma darajarsa, sannan ya ninka, sannan ya ƙara ninka, ga kuma dala ta ƙara tashi. Yanzu dala 50,000, mu ce mu buga ma a dala 50,000. Dala 50,000 times 450, mu buga ma dala haka, miliyan 22,500. Miliyan 22,500 minus 5 million da ya siya. Ya ci ribar fa naira miliyan 17. To da bai yi wannan haƙurin ba kuma fa zai ci wannan ribar? Ya ninka kuɗinsa sama da sau uku. Haba mutane. To wannan shine sirrin cryptocurrency. To, wassalamu alaikum warahmatullah. Idan kun ji daɗi, kwa iya subscribing, sannan ku ba wa 'yan uwa shawara, ku yi musu sharing na wannan bidiyo ɗin domin su ma su amfana su abun nan. Sannan da akwai wani abu da ya faru. Da akwai lokacin 2007, 2007 ina da Bitcoin. Lokacin bana manta ina Beirut Road. Lokacin Beirut Road muna siyan Bitcoin. Lokacin nawa ne Bitcoin muna siyarwa. Lokacin bana manta ina Beirut Road ina downloading a wannan lokacin. Lokacin downloading ma nawa ake downloading. Tun babu ma laptop enough sai da desktop. Muna wahala a lokacin. Downloading lokacin duk waƙa ɗaya audio fa audio kuma su sangaya ne su baye. Haka muke turawa naira 100 ya dawo naira 50. Bidiyo na waƙa naira 100 ne. Ko a sama ko ka bashi. Tun lokacin babu ma memory 1 gig. Lokacin memory ma irin da ka ga memory babba 512 ne. Daga ka ga 128 sai 256 sai 512. Daga baya su 1 gig suka zo su 2 gig. To haka abubuwan suke rayuwa. To a wannan lokacin har muka zo muna ɗan sana'ar Bitcoin sai mu ɗan siya. Sai ka ga a sati ya tashi sai ka abun nan. Gwamnati ta zo a lokacin 2007, kusan irin abin da ya faru a yanzu ne. To na 2007 ma lokacin deadline aka bayar. Aka ce duk wani mai wannan Bitcoin ɗin ya siyar, an ba da deadline zuwa lokaci kaza. Haka mutane suka dinga siyar da Bitcoin ɗinsu. Suka dinga siyarwa. To yanzu abu ya faɗaɗa, ya zama international. Duk duniya yanzu Bitcoin is acceptable. Duk duniya babu ƙasar da basa ansar Bitcoin. Babu ita. Sai Najeriya mu ma Allah ya kawo mana mafita. Mutum miliyan nawa ne suka dogara da wannan harkar sana'a ta cryptocurrency. Muna fata gwamnati ta waiwaya ta abun nan. Haka aka yi wasu suka zo da akwai wanda ma yake gaya min a lokacin yake cewa ɗan abun nan da aka yi nake yake cewa ya ake ciki gwamnati ta abun nan. Na ce to gwamnati ta hana ne da naira. Sai mutum ya je ya buɗe dala account ba shi kenan ba. Na ce in mutum yana da coins kuma kar ya siyar, ya riƙe kayansa. An yi irin wannan a 2007. Ya ce ƙwarai da gaske lokacin 2007 da aka ba da deadline ɗin nan, ya ce min yayansa yana da Bitcoin sama da ƙwaya 4,000. Bitcoin sama da ƙwaya 4,000 haka ya siyar da su. To yanzu Bitcoin ɗin nan da a ce ma daga lokacin yana ɗan in ya ɗan tashi ya ɗan siyar da wani, a ce a yanzu ma ya tsira da ko da ƙwaya 500 ne. Ko da ƙwaya 500 ne. Misali a ce yanzu su suka zo masa wannan lokacin, a ce duk ya siyar da sauran ma ƙwaya 500. Sai ka ce $50,000 times 500.
Dala miliyan 25 times 450. Calculator ma ba za ma ta, sai dai a sa mata babba. Dala miliyan 25 times 450. Kun san nawa? Biliyan 11 da miliyan 100 da miliyan 250. Biliyan 11 da miliyan 250. To, yanzu wannan da a lokacin gwamnati ba ta yi haka ba, Allah ya taimake shi a ce ya tsira ma da a wannan lokacin ƙwaya 500. Al'umma nawa zai taimakawa a ƙasa? Mutane nawa ne za su ci gaba a ƙasa? A bashi iya family ɗinsa ma ya taimakawa, bai taimakawa mutanen gari ba, ba a rage ba? Kasuwancin da zai dinga yi da wannan kuɗin dole wasu su amfana, ba a rage ba? To haka abubuwan suke. Sai mun yi haƙuri. Sai mun yi haƙuri. Allah ya datar da mu. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, sai ku yi subscribing sannan ku tura wa 'yan uwa domin su amfana. Sunana Mujahid Sunusi Pilot. Ku huta lafiya.